Sanadinki ne.
Hello, ina jin ka. Wai kai wane irin maye ne? Na ce ka daina kirana, amma ka ƙi ji. Na fahimci kai jahili ne, baka san ciwon kanka ba, to wallahi ka fita daga sabgata. Idan kuma ba haka ba, zan sa a koya maka hankali. Na wulaƙanta ka, ka yi duk abin da kaga za ka iya yi. Haka na faɗa. Ba damuwa, ina jiran matakin da za ka ɗauka.
Har yanzu baki gama kwalliyan ba?
Wallahi.
Idan kin gama kina da bako a falo.
Bako kuma? Waye shi?
Wa kika sani zai zo ya neme ki?
Kenan duk gargaɗin da na yi mishi bai ji ba?
Azima, ba mahaifin da zai ga ‘yarsa tana irin wannan rayuwar, ya yi shiru, ya kau da kai, ya zuba ido, ba tare da ya nuna damuwarsa ba.
Idan uban ya kasance lusari, dole ‘yar ta sama ma kanta mafita. Yanzu kai baka jin kunya ka ringa ikirarin cewa ni ‘yarka ce?
Azima, yanzu ba lokacin tattauna abin da ya wuce ba ne. Muna buƙatar ki a gida.
Ni kuma a halin yanzu bana buƙatar komawa wannan gidan, saboda na samu damar da zan yi rayuwata cikin ‘yanci.
Menene ‘yanci ga ‘ya mace take zama kanta, Azima? Azima, ke sanin kanki ne, kin san ni mutum ne mai mutunci da kima idan jama'a.
Kama daina ruɗar kanka, saboda mutuncinka ya daɗe da zubewa a idon jama'ar gari.
Azima, duk ɗan adam ajizi ne. Na yi ladama. Na gane kuskure na. Shi yasa na zo gare ki. Ina so dan Allah ki haƙuri ki dawo gida. Ki dawo gare ni.
Ka riga da ka bari bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Ni a yanzu bana yi maka kallon mahaifina.
Azima. Azima. Kar ki kuskura zuciya ya ja ki. Shaiɗan ya miki huɗuba. Ki furta kalmar da Ubangiji zai fushi da ke. A ina kika taɓa ji ɗa ya canja ubansa?
Idan ma ba a yi, to za a fara a kaina.
Azima. Azima. Kafin na aikata wannan kuskuren guda ɗaya tak da kika tsane ni, kike jin haushi na. Na yi miki abubuwan da kika ji daɗi ya fi dubu, wanda har kika ce kina alfahari da ni, ba kowa bace za ta samu uba kamar ni. Kuma na ce miki na yi nadama. Please, Shalilina, ki dubi girman Allah. Ki share min hawaye da yake zuba a idanuwa.
Kai haƙuri, baba.
Azima. Azima.
Hajjajuna. Wato a 'yan kwanakin nan idan ina tare da ke kullum sai na riƙa jin wani sabon farin ciki yana ƙara lulluɓe zuciyata. Wallahi san ba na so na riƙa yin nisa da ke.
Alhaji na. Ko da yaushe idan kana nuna min ƙaunar nan, wani irin daɗi nake ji. Na lura soyayya ta kullum sabuwa ce a zuciyarka.
Wannan gaskiya ne. Domin kuwa ina yi miki ƙololuwar so, Hajjajuna. Ba na so wani abu ya ɓata miki rai. Kullum burina riƙa faranta miki.
Alhaji, dama kana cikin gidan tun ɗazu nake kiran wayanka amma ka ƙi ɗauka?
Na ce miki ina uzuri ne kina tambaya na, ko rashin kunya ke so ki min ne?
Alhaji, ka ji tsoron Allah. Wani kalan uzuri ne zai hana ka ɗaukan wayana bayan ka san ban da lafiya?
Ke, kar ki mun rashin kunya. Idan baki da lafiya ni ne zan baki lafiya ko menene?
Babu zancen rashin kunya, Alhaji. Ai ko ba kai zaka bani lafiya ba. Kai ma ka san ina buƙatan kulawanka.
Na fahimci cewa baki da kunya. Yanzu duk irin kyakkyawar kulawar da nake baki a cikin gidan nan bata yi miki ba, har sai kin zo kin mun korafi? To yanzu me kike so in miki? So kike in ɗauke ki in goya ki riƙa zagayawa da ki ina yawo da ke a cikin gidan, ko kuma kike so riƙa yi miki?
Asibiti nake so ka kai ni. Domin ka san wannan shine watan haihuwa na. Kuma wallahi jiya kwana ne ban yi bacci ba. Marata sai ciwo take mun.
Ke baki da kafa ne? Me yasa ba za ki je ki ɗauki kanki ki kai asibitin ba?
Alhaji, ka ji tsoron Allah. Rashin adalcin da kake min a cikin gidan nan ya fara yawa. Ko ka manta amanar da ka ɗauka ne? Ranar gobe kiyama Allah zai tambaye ka akan amanar da ka ɗauka.
Kin ga Hajiya, tashi mu shiga daga ciki. Dan na lura yarinyar nan so take ta ɓata min rai. Har in ɗauki wani mataki mai kwakwara a kanta.
Je Alhaji na.
Wuce gaba.
Komai na sanadi, Allah ke wa'adi, an damƙe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da ni ne a cikin gidan nan?
Soyayya ko ba haka ba.
Wala za ka tafi baka ban kuɗi na ba. Gane baka da shi ba. Ni za ka yi wa zara? Kai ka isa kai mun zara? Malam, ba ni kuɗi na, baka isa ka hau mun mashin ka ce wani baka da kuɗi ba. Haka ake yi? Eh. Ko kai na fito wa neman? Gama duk abin da za ka yi ka yi. Eh, kawai ka bani kuɗi na na sani. Eh, ban san komai ba. Aha. Yahudu!
Yahudu, Yahudu. Yahudu, Yahudu. Yahudu.
Kai ne ka dawo?
Ka yi mamaki ne?
Ba mamaki nake, amma ina so ka sani. Dole za ka koma inda ka fito, saboda barin ku gurɓatattun mutane kuna yawo a cikin al'umma yana da haɗarin gaske. Saboda haka dole sai ka.
Idan zan koma sau dubu, zan dawo sau dubu.
Haka kake tunani?
Ba tunani nake ba, yaƙini.
Ina so ka san wani abu, Yahudu. Idan kai wasa, ni ne zan zama ajalinka.
Idan har ba ka yi nasarar zama ajalina ba SP, to ni ne.
Dan zama ajalinka.
Yahudu, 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 Yahudu.
Yau Alhaji, kaga da Allah ya kawo ka. Dan Allah ka taimaka kai na asibiti. Wallahi jikin nan ya dame ni.
Kinga, ni ba wannan ce ta kawo ni ba. Zuwa na yi na sanar da ke cewa ki tarkata duk kayanki da kika sani, ki koma gidan iyayenki, na saki ki saki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me na maka da zaka min kalan wannan sakayya?
Kinga, ba ni da wani lokacin ɓata lokaci. Kin dai ji abin da na faɗa miki, ki tarkata duk kayayyakinki da kika sani, ki koma gidan iyayenki.
Ba ɗan wani ba. Sanadinki ne, sanadinki ne.
Za su kashe,
Su waye za su kashe ki? Lamma? Ni ne nan zan kashe ta. Ko akwai mai dakatar da ni ne? Na ba ku ƙanƙanin lokaci. Kowane shege ya bar nan gurin ko hukuncin Ustaz Lamma ya hau kansa.
Yage ta mana!
Sanadinki ne, sanadinki ne.
Don Allah, ku yi haƙuri ku rabu da ni, duk abin da kuke buƙata zan ba ku.
Rayuwarki muke buƙata. Sai ki ba mu ki huta.
Komai na sanadi, Allah ke wa'adi, an damƙe zuhudi, ƙauna ta fi kuɗi.
Ke, munafukar banza, munafukar wofi. Wani mugun abu kika masa har ya hasala ya sake ki da wannan tsohon cikin?
Wallahi babu abin da na masa.
Rufe min baki, munafuka. To ki sani, yanzu yanzu nan zan ɗauke ki in mai da ke gidan shi mu je mu bashi haƙuri.
Amma saki uku ma ya min aure ya haramta tsakaninmu.
Aure ya haramta tsakaninku da ke da shi? Wani malami ne ya gaya miki cewa aure ya haramta tsakaninku? Ya faɗa ne a bisa ran shi ya ɓaci, shi yasa yanzu za mu je mu ba da haƙuri kuma za a gyara auren.
Wane ne sanadi? Fansar sosai soyayya ko ba haka. Yahudu, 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 Yahudu.
Kai kuma waye kake ƙoƙarin kirawa kanka mutuwa?
Sanin waye ne, waye kai, duk ba shi da amfani. Kawai abin da yake so kai shine ku rabu da ita tafiyarta. Domin mata suna da matuƙar muhimmanci da daraja a rayuwa. Taɓa kimansu kuskure ne.
Amma dai kai baƙo ne daga wace duniyar ka fito, amma dai baka san Lamma ƙanin ajali ba ko?
Kamar yadda ban san waye shi ba, haka shi ma bai san waye ni ba. Don haka shawarar zan baku shine ku rabu da ita tafiyarta.
To idan muka ƙi mu rabu da ita kuma fa?
Zancen kuɗi rabuwa da ita tafi ma ƙarya ne, don dole sai kun bar ta.
Oga, na ga fa wannan kansa yana mai rawa, ya kamata ka ba mu dama mu ma maganinsa.
Yahudu, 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 Yahudu.
To, ni fa na fito.
Za ki fita kuma?
Ni fa zan fita.
Haba Aisha, ina za ki je?
Kasuwanci mana.
Kasuwanci kuma?
Kasuwanci wanda na saba yi shi zan tafi.
Haba Aisha, haba Aisha. Kasuwanci ana zaune ƙalau Aisha. Bara ki dinga haɗa wannan lamarin ki ɗin da tsoron Allah ba Aisha. Kina za ki fita? To ina za ki je?
Zafi ya dame ni. Ni ba mata aure ba, ni ba mata kulle ba. An zo an kulle ni a cikin gida, an ajiye ni, na rasa yadda zan yi. Ai sai wani ciwon ya kama ni. Dole in fita kasuwanci in je in dawo.
Haba Aisha, ki dinga dai ji tsoron Allah a wannan lamarin ki. Ke fa mace ce, ba kya tunanin gobe ke ma za ki yi aure? Aisha.
Wallahi zafi ya dame ni. Na rasa yadda zan yi.
Zafi.
I wallahi zan wuce. Miki kaya.
Aisha, ki yi haƙuri, ba dai tsallake min kaya za ki yi ba. Ki koma. Aisha, ke fa mace ce. Ki dinga wa kanki faɗa fa Aisha. Haba Aisha, ki dinga haɗa lamarin ki ɗin da tsoron Allah.
Bari ki gani. Yana kure min. Ina zan iya wannan zama?
Ha! Aisha, to Allah ya kiyaye.
Waye shi? Lalle ina buƙatar sake ganinsa.
Zafin so haka ne, korai za ya fita, ko da me ka nufa sai samun mafita. In ke ce sanadi mai rai za ya kwata, in Allah ya nufa to ba ɗan wani ba. Sanadinki ne,
Na yi kewarki.
sanadinki ne,
Na yi kewarki aminiyar zuciyata. Ba zan taɓa mantawa da tarihinki ba a rayuwata.
sanadinki ne, sanadinki ne,
Zara!
sanadinki ne.
Zara.
Ki salati, ki salati. Ki salati. Ki salati. Ki salati, ki salati. Sannu, ki salati.
Sanadinki, sanadinki.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Sanadinki. Sanadinki ne.
Likita, ya jikin nata?
Ki kwantar da hankalinki, jikinta da ɗan sauƙi. Amma kun bar ta a gida, jini ya zuba da yawa a jikinta, yanzu ba mata ƙarin jini ba, bayan da za a yi ta haihu da kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sanadinki ne.
Baiwa Allah. Daga ina ka kika afkowa mutane cikin gida ko sallama babu?
Alhaji, ba lafiya. Zara ce wallahi. Tana naƙuda, mun kai ta asibiti kuma jini ya ƙare a jikinta. Likitoci sun ce matuƙar ba a ƙara mata jini ba, komai zai iya faruwa.
Zara. Wace ce kuma Zara?
Alhaji, Zara ce yau kake tambaya wace ce ita?
To laifi ne dan na tambaya wace ce ita tunda ban santa ba?
Na fahimci lamarin naka. Akwai wulaƙanci da cin zarafi. To Zara matarka ce wanda take ɗauke da cikin ka wata 9. Tana nan a garin asibiti. Sai ka je ka ceto rayuwar ɗanka.
A bisa dukkan alamu kin samu taɓin ƙwaƙwalwa. Barin faɗa miki. Ni ba ni da wata mata mai suna Zara. Matata guda ɗaya ce kuma ga ta nan a gabanki. Saboda haka ina mai umartanki da ki gaggauta cikin sauri ki fita ki bar min gidana. Tun kafin in miki wulaƙanci.
Ƙarya kake yi butulu. Ba ka isa ka wulaƙanta ni ba. Kuma wallahi sai ka ga sakayya a gurin Allah.
A'a Alhaji, kar kai haka, ai ƙarfin ku ba ɗaya ba.
Allah kin bassa ya duke ni. Da ka dangwalo wa kanka.
Ki fita daga cikin gidana ko kuma na kira hukuma su fitar min da ke.
Zan fita daga gidanka. Amma ka sani wallahi sai ka yi nadama cin mutuncin da ka yi mu.
Kawai muna cikin nishaɗi ta zo ta ɓata mana.
Ki rabu da ita kawai. Ai za ta san cewa da ni take wannan magana. Za ta san cewa ta tsokalo ne dole.
A mafarki na.
A DJ? Kai, kai. Wai ke kullum cikin tunani DJ, lafiya kike ta wannan dogon tunanin?
Malam, wai fitowa kai?
Eh.
Kai baka lura ba gidan nan Aisha bata kwana a gida ba, abin ba zai dame ni ba. Dan ko kana tunanin ko dan ba ni na haife ta ba ne kana gani ko bata nan ba zan wannan ba zai dame ni ba. Haba malam, ka dinga duba abu lamarin nan dai malam. Haba, Aisha ta fita tun jiya, tun jiya yarinya bata zo gida ba, kana tunanin hankali na ya kwanta? Ko dan ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan.
Iko, haba DJ. To ai da ni na san da irin wannan matsalar da ni ma na iya bacci, amma saboda na san ba wani matsala ba ce, kasuwancin ta ta tafi. Ai dalilin wannan kasuwancin shine za ki haɗo na haɗo, ita ma ta haɗo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ai mata auren. Kin ga ba ma bakki da wahala ke kaɗai ba.
Jarin gawayin nan na malam in Allah ya saka musu albarka sai ka gani sai mu yi wa Aisha abin da ma baka yi tunani ba, abin da ita Aishan bata yi tunani ba. Amma wannan yawon da take tafiya yawon ta zubar malam, me za ta tsinana a wannan tafiyan? Eh malam, ya kamata ka bi ni kana wa Aisha faɗa akan wannan tafiye-tafiyen da take yi, amma kwata-kwata malam baka yi ma Aisha faɗa sai dai iya tsiya ni. Har yanzu fa malam kai kana ga kaman bana son Aishan nan ne malam. Kuma ya zan zauna da yaro ne malam ne kan ban masa faɗa ba.
Eh malam, ko dan kai kana ga ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake yin haka nan nake ba.
DJ, DJ, dan Allah ki dinga haƙuri. Mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri. Kuma kin ga ke ma kina ciki mace ce. Sai kina haƙuri da ita. Na ga me take yanzu idan aka zo da wannan sana'ar gawayin zaki zo ki mata kayan ɗaki ne? Kin ga ba zai yiwu ba mu bakki da wahala. Saboda Allah fa, amma an ta rarumo, ke ma kika rarumo da ɗan jarin gawayin nan naki, ni ma na rarumo, haka abin yake, sai mu zo mu mata auren nan. To amma sai a tsaya mutum ɗaya, ko so kike ni na zauna ni kaɗai ne mata kayan ɗakin, ke kuma ki zuba ido, ita kuma bata rarumo komai ba. Haba DJ, kai.
Haba malam, haba malam, ya kamata ka taimaka ka dinga yi wa Aisha faɗa. Yanzu gashi ta tafi ta kwana a waje, abin kai bai ma dame ka ba, baka ma nuna ka damu ba. Ni ɗin nan ne dai da na zauna ma iya abin ya dame ni, baka san ma cewa abin ya dame ni ba, sai ka zo kana tambaya wani irin ramaliri naka nan malam. Lamarin kan nan gaskiya malam baya burgewa.
DJ kenan.
Ko dan kai kana ga ba ni na haifi Aisha ba malam.
Da Allah yau ma ki kuma ranta min gawayin, ki saka na 100, in ya so na dawo sai mu cika she lissafi. Ai ƙoƙari a ƙarasa ko wake da shinkafar na ai tun daga wake nan ga shinkafar.
Malam ba kuɗin mai.